Za a yi gaba da gaba, Hisba ba za ta.
Allahu Akbar. Muna goyon baya da yin shari'ar Allah a dukka ƙasashenmu, musamman ma nan Kano, gari mai albarka, gari mai tarihi, gari mai Daurawa. A hirɗinku munafukai, ku ɗau shari'ar Allah. Idan kun ce ba mu yi, ana rafka aran gama. Shahada muka nema. Da gaske kuke? A tattaka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insha Allah za mu saurari jawabi daga Deputy Commander General Sharfaɗi ko? Aina Sharfaɗiyu yusharfiɗuna.
Za a yi gaba da gaba, Hisba ba za ta.
Salatin ka Rabbi na roƙa da ɗaga urwatin wuthqa. Ma'aiki Ubangidan Bila Muhammadin Rasulallah. Ciki kasa da alaye, sannan kasa da mataye. A yardar ka haliki miƙa gurin sahabu bayinka. A kai ne ka ce a ƙur'ani yau matakal jama'a ne. Sahabban Annabi sun cazi da arnan makata sun gwabzu. A ran Badar fa sun kora suka suke suna sara. A yaƙin ga an fasha daru dan ‘yan maza fa sun ƙeru. Uban tafiyar yana zaune a nan gabansa Umar ne, Abubakar yana tsaye da kansa kalinsa ya shirye, a ga Azubairu ga Hamza. Kafin a zo a titirza, i'arna suka yi kirari fa. So uku sun ka shata fa, a wai so suke a fafata kai. Ƙura a ƙara tada ta, wai ya kalli Saifullah ya ce Hamza tashi ɗebe su. Fita ku je ku keta su, ya ce Ali tashi tarbe su. Fita ku je ku tsarge su, ya ce Ubaida tashi kai bi su. Fita ku je ku aika su. Kafin fa ya rufe baki, Ali ya fa kai ɗauki a ɗan Harithu Ubaida ma, a ya ja daga yana tsima, aka yi wani taga-taga a ƙar, aka yi wani tija-tija a ƙar, aka yi wani kiki-kaka a ƙar. In ƙarar ƙarfe tana ƙaƙar, ga mala'ikun Ubangiji jingim sun tumbatsa sun tunjim, karab kab kawai fa kake ji. Maza suna fa ‘yar ƙwanji. Kafin ka ce me wannan, a duk an zubar da arnan nan, a sai kabbara ake saka.
Na hawa tana sauka, a sai kabbara ake saka. Tana hawa tana sauka, ana la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. A har yanzu ban ji caji ba, in ban ji kabbarori ba. Gaba da gaba. Wai ya kamar fa ba ai ne gunnan ko ba kwamanda ne? Gaba da gaba, Hizba ba. Idan DCG na zaune, to me kuke fashakka ne? Gaba da gaba, Hizba ba za a fasa. Har yanzu ban fa fara ba, in ban ji kabbarori ba. Gaba da gaba. Wanda bai taɓa shaida bala'i ba, bai san fushi na Allah ba, wanda bai tsaya akan hududi ba, bai san halin hukunci ba, wanda bai dafa'i da difa'i ba, bai san illar hujumi ba. Akwai wasu tantirai a gari, wai sunansu 'yan 50. Akwai wasu shaidanu a gari, sun yi kama da 'yan 50, suna karairaya saboda rashin ta ida har suna kisin. Kaga garjejen ƙato da zani da kallabi asin da asin. Kwamanda, ka sanya 'yan da'awa su yi addu'a su jaya sun sako 'yan Hizbar hedikwata, aƙalla ko mutum 50, ka sa 'yan Hizba Tarauni su tattaro mutum 50 a 'yan Hizbar Fage Dakaru su shigo da mutum 50, baradan municipal su shigo da 'yan maza kamar 50, a Ungwaggwa ka kira 50, Kumbotso mutum 50, da 'yan Dalasu da 'yan Gwale, 50 50, 50 50, 400 kenan. Nasarawa su ma ka zubo 50, ka ga yadda ake lugudan sakwara da 'yan maza da 'yan 50, ka ga ƙato ya take a guje in ya ji kebura 50, da koyar da kwanya tattake ko sun na 50,000, farantin kajin ya wance kali ko sun fi 50,000, ya shaida Kano akwai Hizba. Ba za mu bar baɗala ba, shin maye ribar ka a can babba, ɗan Daudu ba asara ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. To insha Allah abu na gaba shine jawabin maraba. Jawabi daga wanda mai girma babban kwamanda ya ɗora masa yaƙi da baɗala, ya hannanta masa, yace sai an kai ta ƙasa. DCG Operations, a Dr. Mujahid Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar. Allah ya taimaki malam.
إن الحمد لله وشكر الله والثناء على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai buwa ga Girsali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga manzon masoyin mu shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 'yan ɗakinsa da sahabbansa, mu kuma gaba ɗayan mu ya bibi mu lalufinsa da agajinsa da tanyansa, ya ɗaukaka Hizba, ya ɗaukaka Hizba, ya ɗaukaka Hizba, ya ɗaukaka mai girma kwamanda janar, ya ba shi kariya da kariyarsa, ya ba shi ɗaukaka da ɗaukakarsa, ya ba shi fasaha, ya ba shi jalli, ya ba shi imani, ya ba shi tawakkali, ya ba shi fada'aji, ya ba shi imani. Mai girma babban kwamanda na Hizba na jihar Kano, babban kwamanda na Hizba na Najeriya gaba ɗaya, babban malami wanda mu a wajen mu international ne, Kuma global ne, Hizba ce ta duk duniya take nan a zaune. Masu girma, tun daga DAX, ACGs da suke nan, manya-manyan daraktoci, manya-manyan dakarun Allah, dakarun Muhammadu Rasulullahi, dakarun Musulunci, dakarun Hizba, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu. Irin wannan taro da irin wannan bigire wanda ba komai ne ya tara ba sai aiki ga Hizba, aiki ga shari'a, aiki ga addinin Musulunci. Akwai mutane da yawa a gidan nan suna aikin da muke yabawa, suna aikin da ake so, suna aikin da ake masha Allah tabarakallah. Wasu kuma suna aikin madallatar, wasu suna aikin da ba a so, wasu suna aikin ka rasa ma da me za ka kutanta wannan aiki. Aiki ne wannan wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kansa ya fara yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo da shi, sahabbai suka biyo da shi, duk bayan Allah na gari wannan aiki suke yi. Shi aikin nan idan ka yi shi ya kyautata, to ka tabbatar ka samu aljanna ka tun daga duniya. Kowane aiki so ake ka yi ka gama lafiya, banda aiki na Hizba. Shi so ake ka yi kuma ka mutu kana kai. Don haka idan kai aikin Hizban nan ka mutu kana kai, to ka samu tagomashi, ka samu albarka, ka samu alkhairi, ka samu ɗaukaka, ka samu abin da ake so duniya da lahira, kuma da izinin Ubangiji ka samu babban rabo. Amma wanda ya kuskunda, ya yi abin da bai dace ba, ya je yana zuwa da wasu abubuwan da ba a so, ka tabbatar ya ɓata duniyarsa, ya ɓata lahirarsa. A'azana Allahu wa ajarana. Aikin Hizba, wasu tsaya suna al'amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, wasu kuma sun canja akala abin, sun koma shiririta, sun koma abin da ba a sa su ba, sun koma da su da waɗanda ake so a gyara a waje, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kullum tun da muka zo wannan gida mai albarka nake cewa akwai wani department na guzuri tsoma, gunsu fesar ya fice, munafinci, algugumanci, hasada. Na ce kullum muna so mu ga ACG din, har yanzu ba wanda ya shahada ya fito ya ce gashi. Muna so mu ga chief ɗin, ba wanda ya ce shine chief ɗin. Muna so mu ga OC ɗin, kowa sai ya ja baya, balantana 2IC. To yanzu kuma mun ga wata department tana so ta sake fitowa ta hasada da baƙin ciki. Fi sabilillahi, kai da kake abin addini, bai kamata a ce kana da wannan siffofi ba. Kamata yi ka zama abin buga misali. In an zo gutsur ma babu kai, ballantana a ce hasada a gidan Musulunci ake hasada. Wannan abin kunya ne. Mai girma babban kwamanda gashi nan a zaune a gabanku. Wallahi ba abin da yake bani mamaki da shi sai abu ɗaya. Yana zaune, Hizba ce a ransa. Yana tsaye, Hizba ce a ransa. Yana tafiye, Hizba ce a ransa. Yana bacci, Hizba yake mafarki. Wallahi na san da za ka zo kusa da shi ka sunkuya ka ji zuciyarsa, za ka ji tana Hizba, Hizba, Hizba. In yanzu babban kwamanda ya ce ga kuɗi nan, kowa sai ya taho. Ya ce ga shinkafa nan, kowa sai ya taho. Aka zo aka ce ga biredi nan, kowa sai ya taho. Kai wanda ma bai ba samu ba, sai ka ji ya fara cewa alam nakum ma'akum, mu ma ba ma tare, biredi na bai zo ba, shinkafa idan an buga, wallahi wai mu ba ta iya hutu. Wannan ya bugo ya gaishe ka, wanda ma ya fi dannewa sai ya ce shi fa bai ga tasa ba. Amma daga ran da aka ce bala'i ya zo, sai ka ji ya tarabbasuna bikum dawa'ir. Allah ya ba da amsa ya ce alaihim da'iratu sau'i. Mai girma babban kwamanda uba ne a wajenmu, shugaba ne a wajenmu. Ni dai haka nake ganin sa a matsayin mahaifi. In kuma kai baka ganin sa haka, to ka tabbatar ka je ka sake duba hizbarka. Kullum abin da shi yake yi, ya za a iya kare mana mutunci, ya za a iya kare mana girma, ya za a iya kare mana ɗaukaka, ya za a yi Hizba tafi kowa, ɗan Hizba ya fi kowa jin daɗi. Amma sai ga abin da ya shafe shi ba wanda ya damu. Kai abin takaici, wani ma murna yake, wani ma jin daɗi yake, wani ma shiru zai yi. Ana faɗa, ana cewa, yana cewa wannan yana cewa u'allimuhu rimayata kulli yawmin falamma shadda sa'iduhu ramani wa kan allamtuhu nazama alqawafi falamma shadda sa'iduhu hajani. Yace kullum ni zan koya masa yadda ake jifa, amma ran da ya iya jifa ni zai fara jifa.
Yaushe na koya masa waƙa da iya yin baituka sai ya mun zambo. To haka mai girma kwamanda ya mana. Da yawa wanda suke nan, babban kwamanda ne ya kawo su wannan gida. Wani yana can yana galabituwa, yana bige-bigensa, yana faɗi tashi a ƙauye, haka babban kwamanda ya kawo shi wannan gidan. Da yawa kafaɗin da suke kafaɗan mu shi ya bamu, amma sai ya zama in abu ya shafe sai a ce ba komai. Inna kunna fiha, inna Allah qad hakama bainal ibad. Allah cewa yi ati'ullah da kuma wa to shugaban ka gashi nan. Duk wanda yake wata hizba a Najeriya ba ta saba, wallahi hizba hizba yake yi. Me yake yi? Amma wanda yake yin hizba to ya bi kwamanda janar. Shi sa shugaba ne, ba wai kawai a Kano ba, duk wata hizba a Najeriya shi yake zuwa ya buɗe ta. Wallahi da za ku gani yanda 'yan hizban wani gari suke masa, suke son sa, suke kare shi, suke masa abubuwa, wallahi za ku san ku ba masoya ba ne. Nan ya je Kaduna, muka buga masa waya, muka ce za mu turo masa 'yan hizba su taya shi taro. Ya ce a bashi da nan. Wallahi da muka ga bidiyo sai muka ga nan ma ba sa mai komai, ba san alkadarinsa ba. Ba fa a nan ba, Saudiya muka je, muka je Maka, aka taho a gan shi kawai. Idan aka taho aka taho, wallahi akwai ran da mu uku aka bige mu kawai dan a zo a gaisa da shi. Amma mu nan ga mu gashi an ce bokan giji baya magani. Ba mu san kimarsa ba, ba mu san alkadarinsa ba, ba mu san ɗaukakar da Allah ya masa ba. Kai, wani ma da shi ake zaginsa, wani ma da shi ake mai zambo, wani ma da shi yake murna idan abu ya faru mara daɗi. Wallahi ka tabbatar imaninka ya lalace, ka tabbatar imaninka ya ɓalɓalce, kai wasa kila ma imanin ya tafi gaba ɗaya. Da haka duk wanda yake so ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala lafiya, ya bi shugaba, kuma ya so shi, kuma ya masa addu'a. Amma wanda bai bi shi ba, bai so shi ba, bai masa addu'a ba, to ka tabbatar ya yi ɓatan bakatantan, ya je wajen da ba shi da tsuntsu, ba shi da tarko. In ka duba abubuwan da mai girma kwamanda yake kirkirowa, yake shiryowa, yake nemowa, wallahi ba don su taimake shi bane, don su taimake ku ne. Akwai wani kuɗi da aka bayar 30,000 30,000, dukkanmu nan shugabanni ba wanda ya ga alert. Direct ya ce a tura nambobinku, direct kuɗin ya shigo hizba, ma kuɗin bai shigo ba. Amma a lokacin da an yi magana sai ka ji kowa ya kabbara. To ai kabbara man da kuɗin da ya shiga. Da haka idan an zo jin daɗi sai a haɗu, idan ba a je wajen jin daɗi ba sai a haɗu a fatiha. To wallahi mu kuka da kanmu, mu ne masu gyara al'umma, mu ne masu ba su tarbiyya, mu ne masu gyara abin da ya ɓaci. Ya kamata mu zama abin misali. Wallahi wannan bawan Allah yana da haƙƙi a kanmu. In ba mu sani ba sai Allah ya tambaye mu akai. In ba mu sani ba sai Allah ya tuhumce mu akai. In ba mu sani ba sai Allah ya tsaye da mu ran tashi alƙiyama akai. Duk wanda ya ci amana sai Allah ya saka masa, duk wanda ya ci amanarsa ba zai wanye lafiya ba. Da haka abin da muke so, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗu cikin imani, cikin biyayya, cikin ɗaukaka, cikin izza, cikin musulunci. Mu masa biyayya iyakacin biyayya, mu rufe masa baya duk inda ya ja mu wuce. Yanda sahabbai suka ga annabi, da ka kutsa da mu teku da mun bi shi ba mu basa ba, ba wanda zai huta, ba wanda zai ƙi binka. To mu ma mu zama haka. Wallahi ba abin da yake sa mu sai abu ɗaya, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Da haka idan ka gane ka gane, in baka gane ba jirgin annabi Nuhu zai tashi ya barka, kuma wallahi kai ne za ka yi nadama, kai za ka yi kuka, kai za ka yi cizon ɗan yatsa lokacin da nadama da kuka ba za su maka amfani ba. Da haka idan na ce waye shugabanku na hizba, wa za ku ce? Ai ba a ji ba. Waye shugabanku na hizba, wa za ku ce? Ba fa wani ƙarfe da ya faɗi, ba wani reshe da ya faɗo, babu wani wannan da ya faɗo. Ba na ba ku wani labari. Wai zuwa aka yi daji, aka ce wa ya fi kowa iya ɓarna? Tsuntsu sai ya ce ya fi kowa iya ɓarna. Aka ce to ibarna mu gani. Ya hau yana tsife-ife, yana tsince-tsince, ya je ya samu wannan reshe ya ɗan jefo shi, ya samu wannan ɗan itatuwa ya jefo shi, ya samu wannan ɗan itatuwa ya ɗan caccake shi. Aka ce a tsuntsu ka fi kowa iya ɓarna. Sai biri ransa ya ɓaci, ya ce ni na fi tsuntsu iya ɓarna. Aka ce to biri zo kai naka. Shi ma ya fara ife-ifensa, ya ciro wannan reshe ɗan ƙanƙani, ya ciro ganye, ya ciro 'ya'yan itatuwa. Aka ce a biri ka fi kowa iya ɓarna. Sai giwa ta tashi, ita bata cire reshe ba, bata cire 'ya'yan itatuwa ba, bata cire ganye ba. In ta kalli bishiyar sai ta tumbike ta daga sama har ƙasa.
Biri ya ce ka ga masu yi don Allah. To abin da ake so kuma daga ran da kwamanda ya ce a fito a gama masu yi don wa? Masu yi don Allah. In ya zo magana biyayya a ce me? Sami'na wa ata'ana, ba sami'na wa asaina ba. Yanzu dai na san in aka ce kwamanda ya ce a bada rai, akwai masu bada rai? Duk wanda zai iya bada ran sai shi Allahu Akbar. Duk wanda zai iya bada ran sai shi Allahu Akbar. Duk wanda zai iya bada ran sai shi Allahu Akbar. Mai girma kwamanda, za mu bi ka fil manshati wal makrah. Wa jazakumullahu khairan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kafin bawa Sani Badayi, wani abu da nake so in mana ishara a cikin abin da DCG ya faɗa shine, wallahi, wallahi, mu 'yan Hisba mu dinga tuna abin da Allah ya ce: a ta'amuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Ina godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ina daga cikin ɗaliban malam, kuma abu ɗaya ke sa ƙimar sa idona shine ɗabbaka abin da Allah yake cewa: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wannan layin da muka ɗauko na aikin addini, ba muka da muka taho a kansa ba. Wasu sun koma ga Allah a kansa, wasu kuma sun tsaya a kai, wasu kuma yadda DCG ya faɗa suna kuskunda. To amma mun gode wa Allah ya ba mu shugaba wanda yake saita mu, yake nusar da mu akan mu tsaya mu riƙe wannan aiki tsakaninmu da Allah. Insha Allah, babban kwamanda kuma jagoran Hisba ta Najeriya, domin duk wata Hisbar a Najeriya, alhamdulillah, suna zuwa suna tuntuɓarsa domin ya ba da shawara yadda za a aiki na gari. Wani abu da yake ban abin alfahari, mutanen Niger sun zo nan gidan na wakilci kwamanda, na karɓe su, suka ce suna da damuwa, amma abin da ya ba su sha'awa irin yadda malami musu jagoranci, yawa shugabanninsu magana akan su taimaka musu da kayan aiki, kuma suka taimaka musu. Haka wannan me yake nunawa? Irin yadda damu da hizbobi na jihohi baki ɗaya cewa a taimaka musu. Allah ya saka da alkhairi. Za mu ba Sani Badayi zai yi calling attention insha Allah.
Right! All together. Right!
Malam ya ce a baka. Ka jata.
That is. Right! Captain everywhere. Sir, Kano State Hisbah Board, men and women ready for your kind briefing, sir. That is no easy.
الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Yau muna washegari na Laraba, 23, wadda huɗu ne yau? 23 ga watan Zulqa'adati ko Zulqa'idati, shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 21 ga watan 5, 2025. A wannan hedikwata tamu ta hukumar Hisba da ke nan Sharaɗa, muna godiya ga Allah, sannan muna yin sallama ga dukkan 'yan Hisba maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba, lokaci bayan lokaci mukan zo mu yi wa kanmu faɗa, mu yi wa junanmu nasiha, mu ba wa junanmu shawara, mu yi wa junanmu fatan alheri, mu yi wa junanmu gargaɗi, mu yi wa junanmu shawarwari, mu kuma ƙarfafa wa junanmu gwiwa. Wannan aiki ne na cikin gida. Dole yadda kake fita waje ka je ka ce wasu sun kyauta akan wani al'amari, ka ce ba su kyauta ba akan wani al'amari, to ya kamata kai ma ka wa kanka faɗa a ina ka kyauta, a ina ne baka kyauta ba. To da haka wannan brief da muke yi lokaci bayan lokaci, muna yin sa ne don kanmu, don gyaran kanmu, don kuma ƙara wato wanke kanmu da ƙara ƙarfafa kanmu da kuma ƙara yi wa kanmu gyara domin cin nasarar wannan aiki da ɗorewarsa. Idan za mu dinga duban na waje, a ina ake baɗala, mu je mu yi gyara, a ina ake daidai, mu je mu ƙarfafa gwiwa, to wannan mun zama kamar kyandir kenan, muna haskaka wasu, muna ƙone kanmu. To ya kamata mu dawo cikin gida, mu duba mu ga yadda muke gudanar da aikin nan, ina muke da gyare-gyare, ina muke da shawarwari, ina muke da matsaloli, ina muke da kasawa, ina muke da tauyewa, ina muke da gazawa. Mu ga mun yi amfani da basiranmu da iliminmu tare da neman taimakon Allah wajen gyara waɗannan matsaloli namu na cikin gida. Wannan kuma shine abin da zai sa aikin ya ƙara ƙarfi, ya ƙara tabbata, kuma mu zo mu gadar da shi ga waɗanda suka zo a bayanmu. Na san akwai 'yan Hizba a nan sababbi wanda ba su wuce shekara 5 da shigowa Hizba ba. Akwai 'yan Hizba da ba su wuce shekara 10 suna aikin Hizba ba. Amma akwai 'yan Hizban da na tun ranar da aka kafa Hizba a matsayin Hizba kwamiti suke a cikin Hizba har zuwa yau. Yau shekara 25 kenan da fara wannan aiki na Hizba a jihar Kano. Wani tun ana sa wannan falmaran, 'yar falmaran da muke ɗora a kan riganmu, ake aikin Hizba nan da shi har zuwa yau. Kuma suna nan ba su gaji ba, ba su kasa ba, ba su yanke ba, ba su sare ba. Kowa ma alfahari yake yi a ce shi ɗan Hizba ne. Kowa jin daɗi yake a ce ɗan Hizba ne shi. Akwai 'yan Hizbar da ta ce min, "Malam, ni na yi wa 'ya'yana wasiya." Take gaya min wata 'yan Hizba, ina jin ma watakila ta zo, take cewa, "Alfahari na, malam, na gaya wa 'ya'yana ko Allah ya min rasuwa, in an tashi binne ni a haɗa ni da uniform ɗina na Hizba." Wannan abin alfahari ne. Tana jin aikin da take aiki ne na Musulunci, aiki ne na Allah, aiki ne da ya dace, aiki ne mai amfani, aiki ne mai alkhairi, aiki ne da yake da hujjoji a cikin Alkur'ani, yake da hujjoji a cikin ayyukan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa, yake da hujjoji daga aikin khalifofinsa guda huɗu shiryayyu, kuma yake da hujjoji daga duk wata daula da aka kafa da sunan Musulunci wanda sun kai kusan 30 zuwa yau a tsawon tarihi. Babu wata daula da aka yi ta ba tare da an samar da Hisba a cikinta ba. So da haka Hisba aiki ne na Musulunci, aiki ne na Allah, aiki ne da wato mai yinsa ya kamata ya gode wa Allah. In ka samu kanka a cikin Hisba, ka gode wa Allah, kuma ka yi ƙoƙari ka inganta aikinka, ka ƙarfafa aikinka, ka kuma tabbatar da cewa wannan aikin naka yana kan tsari. A cikin Suratu Tauba, Allah Ta'ala ya yabi muminai, ya siffanta su da siffofi guda biyar. Siffar daga ciki akwai siffar aikin Hisba. Allah Ta'ala ce, "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika Humus sadiqun. Ula'ika humus sadiqun. Allah ta'ala ya ce ula'ika humus sadiquna, waɗannan sayarhamuhumullah. Ula'ika sayarhamuhumullah. Allah ya ce waɗannan Allah ta'ala zai musu rahama. Shine a cikin tafsirin Shehu Abdullahi na Gwandu ya ce sayarhamuhumullah, sinun ɗin nan tana nufin sinu ta haƙiƙ, sinun ce mai nuna cewa wannan alkawari da Allah ya musu, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Yace wannan sayarhamuhumullah sinu tahqiq ce, rahama tana nan tafi daga gurin Allah. Saboda a cikin Suratu Ali Imran Allah ta'ala ya faɗi aya guda biyu, ɗaya da take wajabta hizba akan kowane musulmi da kuma da take wajabta hizba akan wani shashi daga cikin musulmi. Yace waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari wa yusari'una wa ulaika humul muflihun. Sannan ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Waltakum minkum ummatun yana nufin lalle a samu wata jama'a da za a ɗora musu nauyin su dinga bibiyar tarbiyya da halaye da zamantakewa na al'umma, suna ba su shawarwari yadda ba za a jawo fushin Allah ba ta hanyar aikata mugayen laifuffuka da za su jawo saukar fushin Allah, da kuma koya mutane a alaihi salatu wassalam ya ga mana man ra'a minkum falyughayyir biyadihi, lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Bi qalbihi, wanda yake da power aiki da hannunsa. Amma dan hizba da aka ba shi doka aka tabbata matsayin mai shi ma inda wanda ba shi da ilimi, ba shi da fawa, in ya ga abin ki ya ki abin a zuciyarsa, ya kuma sanar da jami'ai domin ɗaukar mataki. Waɗannan su ne matakan da za a iya sa lillahi. A wannan karan mun samu nasarori cewa inda hizba ta yi bacci a wasu jihohi an tayar da ita, inda ko babu ita mun je an kakkafa ta da izinin Allah. Muna fata kuma wannan ƙarin nasara ne, domin kana yin abu kai kaɗai kaga wani yana yi, to sai ka ƙara samun ƙarfin zuciya. Alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda duk abin da muka kai masa game da hizba suna nan a gabansa, yana nazarin su ɗaya bayan ɗaya. Daga ciki ga abin da kuke gani nan, mun ci a mana ofisoshi guda 40. Gashi nan baya kuna ga ana gini, yanzu haka suna gini. Ofisoshi guda 40 waɗanda department ɗinmu kowanne zai samu ofis guda, yadda da an zo an san ko ina gashi a rubuce, mai buƙatar da'awa ya tafi nan, mai magana bashi ya tafi nan, mai magana aure ya tafi nan, wanda ya ga kaza ya tafi can, ya zama komai yana ƙara tsari, an ƙara yawan ofisoshi. Muna godiya da wannan goyon baya da haɗin kai, kuma duk sanda muka haɗu sai ya tambaye ni, yaya aikin hizba? Idan baya tafiya fa ka sanar da ni, za mu iya soke kwangilar wanda muka ba, mu nemo wani ya zo ya ƙarasa muku aiki. Alhamdulillah, ina ɗaukan hoto, ina yin bidiyo, ina tura masa na yadda aikin yake gudana. Haka kwamishinansa muna magana da shi na works akan yadda za a tabbatar wannan aiki an gama shi cikin sauri domin 'yan hizba su ƙara samun ofisoshi da za a ƙara tafiyar da wannan aiki. Sannan muna godiya ga mai girma gwamnan Sokoto, wanda shi ma ya turo 'yan hizba, muka tura dakarunmu daga nan Kano suka je suka yi training ɗin 'yan hizba a Sokoto, kuma aka gayyace mu aka je aka kaddamar da hizba. Mai girma gwamnan Sokoto ya sa rigar hizba da kansa, ya fito aka yi fareti, aka buga kafa, aka yi kabbara. Kuma hizba yanzu a Sokoto tana nan ta fara aiki gadan gadan, ba kama kafa yaro. Sannan muna godiya ga mai girma gwamnan Yobe, Mai Mala Buni, shi ma ya turo aka karɓi tsarin hizba, aka kai majalisa, aka bi dukkan matakai.
Aka yi doka, aka ƙaddamar da Hisba. Muka je muka ga irin ayyukan da aka wa Hisba. Daga ciki ma, kafin ma a gama gine-gine, aka ga wani hotel, aka ce an siye hotel ɗin, an mai da shi ofishin Hisba. To wannan abu da Mai Mala ya yi a jihar Yobe game da Hisba, muna yaba masa. Haka nan gwamnan Zamfara shi ma ya gayyace mu, aka je aka su dama akwai Hisba, sun riga mu ma kafa Hisba, amma ta ɗan yi bacci. Su da aka yi gayyace mu, aka je aka ƙarfafa Hisba, kuma ya turo kwamandan da aka kafa ko ciyaman ɗin Hisba, suka zo nan muka zauna, aka ƙarfafa musu gwiwa. Yanzu Hisba ta zabura a jihar Zamfara, aiki take ka'in da na'in, ba dare ba rana. Da haka muna godewa gwamnan jihar Zamfara da ya tada Hisba, ya ba su kayan aiki, ya ba su dama suke ta aikin Hisba. Sannan gwamnan Katsina shi ma ya gayyace mu, sai da muka kusan ƙarfe 1 dare da shi, da ni da shi da kwamandan Hisba Dr. Amin, wato akan yadda za a motsa aikin Hisba, musamman nan da yake ba a ma taɓa kafa ta ba da sunan gwamnati. To da haka mutane ba su saba ganin 'yan Hisba ba, ba a saba aikin Hisba ba. Nan da nan aka fara muntsinin, mutane suka fara ihu, "Wannan wace iri ce? Wannan mai Hisba ne?" Gwamna ya ce, "Kowa kuka gani ku kama shi, ko da a ce kwamishina na ne, inda ya karya dokar Hisba, na ba ku dama ku kama shi." Aka yi ta kai masa ƙara, Hisba sun yi zafi, ba irin ta Kano ba ce. An ce, "Kai, ku tsaya, komai da ɗan zafi zafi ake fara shi, ana tafiya kuma yana hucewa." To wannan abu da mai girma gwamnan Katsina ya game da Hisba, mu 'yan Hisba na Najeriya gaba ɗaya muna gode masa ko muna ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba da bawa Hisba goyon baya, ya bata nasara. Gwamnan Jigawa shi ma ya turo, an zo an yi ƙaddamar da Hisba, wanda ya turo kwamiti ƙarƙashin SSG, suka zo nan muka zauna da su, aka yi magana akan yaya za a farfado da aikin Hisba, a inganta aikin Hisba, ƙarfafa aikin Hisba. An gama duk tsare-tsare, an kai majalisa, an yi doka, an yi komai. Yanzu ana matakan masuwa za a kafa kwamandojin Hisba a Jigawa, kuma ya ba da dama a fara aiki kawai. To wannan abu da gwamnan Jigawa yi, shi ma muna gode masa, muna ƙarfafa masa gwiwa, muna masa addu'a Allah Ta'ala ya sa ya ci gaba da bawa Hisba goyon baya. Haka nan gwamnan Bauchi shi ma gayyace mu, da ku muka tafi 'yan Hisba ko muka je, aka je aka yi training ɗin 'yan Hisba a camp ɗin alhazai. Daga nan kuma muka wuce muka je muka zauna da shi, ya gaya muka bashi shawarwarin yadda zai ƙara wa 'yan Hisba albashi da kayan aiki da yadda za a ƙarfafa aikin Hisba a Bauchi. Kuma shi ma ya amince da shawarwarin da muka bayar, kuma ana nan ana aikin yadda Hisba za ta ci gaba. Shi ma muna masa ainihin godiya. Sannan akwai wato su Kaduna, a matakin gwamnati har yanzu ba mu zauna da su ba, amma dai a matakin local governments akwai Sabon Garin Zaria Local Government, chairman din ya kafa Hisba a matakin local government, kuma an ba su kayan aiki, suna nan suna gudanar da aikin Hisba. Akwai Kajuru Local Government, su ma a matakin local government a Kaduna an turo deputy, wato abin nan, chairman da kansilolinsu da shugaban masu rinjaye da waye-waye ɗin nan, sun zo nan mun zauna da su, su ma sun karɓi tsare-tsare, za su je su kafa Hisba a matakin local government a Kajuru Local Government a cikin Kaduna State. Sannan a Nasarawa State shi ma akwai waɗanda suka kira ni, suka ce sun gama tsare-tsare, har sun zauna da wato wasu jami'an gwamnati akan yadda za a kafa Hisba. Suna son da Allah in tura musu tsare-tsaren nan kuma a ba su goyon baya, in ta kama a zo a zauna da gwamna a nuna masa mahimmancin wannan aiki. Insha Allahu za mu je. Ko muna godiya da su 'yan Hisban da suka motso da Hisba har suka je suka samu gwamnati akan yadda za a tada aikin Hisba a Nasarawa State. Sannan muna godiya ga kuma gwamnatin jihar Niger State, wanda yanzu haka yadda na samu labari, bill ɗin Hisba an masa karatu na ɗaya, an masa karatu na biyu, kaɗan ya rage a yi karatu na uku, daga nan a kafa hukumar Hisba a Niger State. Kuma dama Niger yana gurin da aka daɗe tun farko-farkon nan, tun lokacin gwamnan nan nasu Kuri, muka kure muka je aka kafa Hisba a wannan lokaci, wanda na san Suleja da ina ne da ina ne, duk taron da zamu yi muna gayyata su, suna zuwa. Saboda haka kwamandan Hisba na Niger State kwanan nan ma ya kirawo ni da mataimakinsa, kuma da muka je Sakkwata ma mun je tare da su a can. Wannan ya sa muke ƙarfafa wa 'yan Hisban Niger State da goyon bayanmu.
Gombe State, garina, gida. 'Yan Hizba yanzu haka muna da su sun kai kusan 5,000 da wani abu 'yan Hizba. Kuma abin da zai baku mamaki, yadda Hizba Gombe ta bambanta ta ko'ina, gwamnati har yanzu bata shigo cikin Hizbar Gombe ba, amma duk wanda ka gani da uniform shi ya ɗinka wa kansa. Duk wacce ka gani da hijabin Hizba ta ɗinka wa kanta. 'Yan Hizban ne suke haɗa kuɗinsu suke ta gudanar da aikin Hizba a tsawon waɗannan shekaru 25 da muka kafa Hizba a jihar Gombe. Da kuɗinsu suke yin Hizba su. Ba a ma ba su albashi, ba ma a ba su kayan aiki, ba ma su da motocin. Kowa da motarsa yake zuwa aikin Hizba. In za a yi taro, za a kashe miliyan 10 na training ɗin 'yan Hizba. To a cikin 'yan Hizba mun yi ƙoƙari, duk akwai 'yan kasuwa, akwai masu sai da kaza, akwai masu kaza. Dama ba a ɗaukan ka Hizba a Gombe sai kana da sana'a da aikin yi. So da haka sai a ce, kai ɗan Hizba kawo miliyan 1, kai wancan kai ma kawo miliyan, kai ma da muka ganka idan kana Allahu Akbar mun san kantinka, kawo miliyan 1. Ke hajiya wacce ke Hizba mun san dama ke, kawo miliyan 1. Da haka ake gudanar da aikin Hizba a Gombe. 'Yan Hizban ne suka kama kasuwanci da sana'a, aikin yi, suka yi arziki, suke gudanar da aikin Hizba. Kaga kenan an tashi sai an yi wa 'yan Gombe kabbara guda uku tukunna. To sai Adamawa. 'Yan Hizba na Adamawa su abin da suka ban mamaki, Hizban ma da je sai na ga guda biyu. Wannan suka zo suka yi fareti suka tafi, wasu ma suka yi fareti. Na ce, a ya na ga Hizban biyu? Aka ce wannan tana ƙarƙashin Supreme Council for Sharia in Nigeria, wannan kuma Hizba ce mai zaman kanta. Ce to a haɗe, a haɗe ta, ba zan bar garin nan ba sai an haɗe ta. Kafin ka ce mai mun shiga meeting, awa 1 zuwa awa 2 mun gama da wannan matsalar, aka haɗe Hizbar ta zama guda ɗaya. Na ce ba za mu yi Hizba biyu a gari ɗaya ba, duk ku haɗe, aikin Allah ake yi. Kuma su ma mun gana da gwamnansu. To amma kun san irin waɗannan guraren da akwai yanayi na zamantakewa da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kutan ƙarfi ya zo ɗaya ko yawa yana tafiya daidai ɗaya. Wani gani yake an kafa Hizba kamar an musuluntar da gari, kamar gari ya koma daular musulunci. Hizba ita ce sign board na cewa da an ce an yi sign an kafa Hizba, to gari ya koma musulunci. To waɗanda ba su fahimta ba cewa Hizba hamma waɗanda ba musulmi ba suna cin moriyar Hizba. Ko a satin nan wani Kirista ya zo ya kawo ƙarar wani musulmi da ya cinye masa kuɗi. Wa na ce ma a tura ofis ɗin? Wa na ce a tura ne? Zojen Zubairu. Ya ce shi ma ya ji wani magana da na taɓa a baya, wani Kirista ya taɓa zuwa nan ya karɓi haƙƙinsa, to shi ma ya zo a nemo masa haƙƙinsa. Kaga Kirista ne amma ya yarda cewa Hizba za ta yi masa adalci. So an kafa Hizba, Kiristoci ku daina tsoron Hizba. Hizba za ta taimaka muku wajen kasuwancinku, wajen zamantakewarku. In kuna da mushkila ta aure, kuna sha'awa ku zo gur ai ko ma wa'azi ko operation muka yi muka samo Kiristoci, ai mukan kira kan mu ce ku zo ga mutanen ku mun samu suna shan giya, suna shan wiwi, suna karuwanci, ku yi musu wa'azi irin naku su daina. Mu kuma namu ga malamai su yi musu wa'azi su daina. Wanda kun san sakataren CAN da ciyaman ɗin CAN da sauran members na Kano sun sha zuwa nan ofishi na mu meeting da su. Da kun ga wannan ya nuna ashe Hizba in an kafa ta, Kiristoci ma za su amfane ta, saboda musulunci addini ne na adalci. Saboda haka muna jinjinawa Hizba ta nan. To sai Hizba a Maiduguri, a yi kabbara guda uku. Abinda na so a ce Hizba a Maiduguri ta riga ta Kano ma kafuwa, saboda irin tarihin Alkur'ani da tarihin musulunci da ainihin Maiduguri take da shi irin na Kano, da Kano take da shi irin na Maiduguri, da zumuntar da ke tsakanin Kano da Maiduguri. Amma har yanzu Hizba a Maiduguri tana nan a matakin Hizba mai zaman kanta, gwamnati bata karɓe ta ba. To amma mai girma gwamna na Borno ko na Maiduguri, muna yaba masa da za mu je ya ce duk a rushe gidajen giyan nan, gidajen karuwan nan duk a koro su. Wata ya taɓa koro mana sunan Kano, mu da muke korawa can. Da yake ka san ƙarfin gwamnati, haka gwamnan Gombe shi ma yayi, duk da bai karɓi Hizba ba yanzu a matsayin tsari, amma kuma an yi amfani da 'yan Hizba da 'yan civil defense an rufe gidajen karuwai da gidajen baɗala da gidajen 'yan maɗigo da masu auren jinsi da 'yan daudu, duka aka fatattake su, kuma aka fito da motoci aka dinga bi ana rushewa. Ƙarfin gwamnati kenan.
Da haka shi ma Malam Inuwa na Gombe, shi ma muna yaba masa. Ko muna fata insha Allahu nan da ɗan lokaci kankani kafin ya ƙarasa shekarunsa 2 zai yi ƙoƙari ya kafa Hisba don ya shiga cikin tarihi. Haka nan Maiduguri. To sai kuma gidana na uku shine Kebbi. Kebbi State, mutane na ne Kebbi State. Mai girma gwamnan Kebbi, na masa text ta WhatsApp, na ce masa, "Excellency, muna fata Hisban nan za a ƙaddamar da ita a jihar Kebbi." Yace, "Insha Allah in ka zo za mu tattauna." To bayan sallah zan je, kuma na je na yi meeting da duk 'yan Hisba da suke Kebbi State. Suka ce min, "Ai malam, kafin ma ka zo, kafin ma ya ce ka zo din na, ai har an tura bill din Hisba zuwa majalisa." An tura Hisba abin nan, wato kuma ana nan dama Hisba ana yin ta kaɗan kaɗan, ana yin ta. Akwai, na san a cikin garin shi a Birnin Kebbi da kuma Jega da Argungun da wasu guri. Na sha zama da 'yan Hisba, mun taɓa zuwa ma suka yi auren gata na mutane 100 wanda muka je, ina jin zai kai shekara ko 10 ne. To wannan abin ya nuna mana cewa Hisba Allah ya mata albarka, Allah ya tabbatar da Hisba da izininsa da kuma taimakonsa. So da haka wannan ƙarin ƙarfin gwiwa ne, kuma insha Allah za mu kai matakin da za a zo a yi taron Hisba a matakin Najeriya a jihar Kano. So da haka kun ga kenan Hisba dole ku gode wa Allah, kuma ku tsaya ku yi aikin Hisba tsakaninku da Allah. Gulma, kinibibanci, annamimanci, mugayen halaye, mugayen ɗabi'u, jin haushin juna, ƙeta a tsakani, hassada, cin ƙafa, cin abubuwa, duk ba halayenmu ba ne. In ba haka ba, wallahi za ka gama aikin Hisba ka kaf, duk a tara maka lada, sai a zo a ce wa ka cuta, wa ka ci namansa, a ɗauki duk waɗannan aikin naka na Hisba kana kallo a biya mutane bashi da shi. Ka tashi baka da komai sai uniform ɗin Hisba a jikinka. A tadaruna manil muflis? Al muflisu fi ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza, fayu'ta haza min hasanatihi, haza min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Annabi alaihi salatu wasallam ya tambayi sahabbai, "Kun san fallasashe?" Suka ce, "Wanda ba shi da kuɗi." Ya ce, "A'a, fallasasshen al'ummata wanda zai zo ranar alkiyama ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, amma shatama haza, ya zazzagi wancan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wancan, wa ƙazafa haza, yema wancan ƙage, yema wancan sharri. Fa yu'ta haza min hasanatihi, sai a dinga ɗiban aikinsa mai kyau ana ba mutane." Shi yasa wani malami yake cewa wasu fa an halicce su ne don su wa wasu aiki. An halicce ka ne don kai sallah a ba wani, don kai azumi a ba wani, don kai zakka a ba wani, don kai istighfari a ba wani, don ka wa Annabi salati a saka a littafin wani. Kai ka tashi a tutar babu, saboda alhakin da kake ɗauka na mutane da ƙazafi da sharri da ƙage da kake musu da jin daɗin sharrin. Akwai wanda shi ba zai sharri ba, amma yana son a sharrin shi ya yaɗa. Akwai wanda shi ba zai zagi ba, amma yana son ya ji an yi zagin shi kuma ya goyi baya ko ya ji daɗi. Wannan aikin da kuka ga muna yi, mu yanzu mun kai wani matsayin da sai dai kawai mu ce Allah ya tabbatar da mu. Ba wani abu da zaka ce kana nema don kana yin aikin Hisba. Ba abin da Allah bai mana ba, ba abin da mu gani ba, hatsarurrukan da mu shiga ba akan wannan aiki. Kuma mun san ba ƙarfin mu ba ne, ba hikima bace, ba dabara bace, ba iyawa bace, Allah ne yake fitar da mu. Kuma mun ga abubuwa da yawa. Cikin waɗanda muka shugaban farko da muka sa a wannan hukuma ta Hisba, wanda ya fara jagorantar ta a matsayin kwamiti, shine Dr. Aminu Deen Abubakar. Allah ji kan Dr. Aminu Abubakar, yanzu yana ina? Ya koma ga Allah. Da aka zo aka mai da Hisba a matsayin doka, muka ɗauko Dr. Yahaya Faruk Cedi, shi ya kwamandan Hisba, ya shekara 4 yana riƙe wannan Hisba. Yau da Dr. Yahaya Faruk Cedi yana ina? Ya koma ga Allah, Allah ya ji kansa. Daga nan Malam Mai Bushira yana cikin 'yan Safinatul Khairi waɗanda aka yi ta gwagwarmaya da su, aka ɗauko shi aka ba shi riƙon Hisba, ya riƙe Hisba shekara 4, ya yi iyayensa.
Wajen ya ga Hizban nan ta yi nasara. Yanzu ya kai matakin profesa, kuma har yanzu za ka ga ya tako ya shako gidan Hizba, ya zo ya kawo shawarwari, ya ƙarfafa mana gwiwa, wanda ke nuna Hizba gaba ɗaya family ne. Waɗanda muka yi aiki Hizba da su, waɗanda muka ɗauka a Hizban farko da muka wasu fam suka riƙe da yawa nan muna aiki, suka dinga rasuwa ɗaya bayan ɗaya. Ina Hamza Fage? Hamza in ya tsaya a nan gurin, ko kallon ka yi kawai ka san ɗan Hizba ne. In ya sha kunun nan ya ɓata rai, kai ka san ɗan Hizba kawai ne ya kalle ka. Ba wasa. Malam Ashabu shi muka danƙawa wato aikin ma kula da ilimin 'yan Hizba a ɓangaren da'awa. Malam Nasiru Yahaya, Malam Kabiru Dabo, Malam Aminu Sheka, ga tica ya mai da gidan Hizba ma a gidansa ma Hizba ake. Da ka je unguwarsu ka ce ina gidan ɗan Hizba, sai a kai ka gidan tica. Dattijo ne, eh? Ga saukakkiya. Mata waɗanda bayan mun yi aure suka tafi suna yawo gari-gari domin su je su tabbatar auren da Hizba ta yi suna nan a ɗaki. A nan Allah ya musu hatsari a wajen dajin Falgore. Ɗan Hizba mu guda uku suka rasu a lokacin. Ga Malama Halima Shitu, kwamandiyan mata, irin gwagwarmayar da ta yi a gidan nan, Allah ji kanta. In ana gaya maka 'yan Hizba jajirtattu, za ga 'yan Hizba yanzu ko mun koma mata ne, su ma matan sun koma maza. Allahu akbar. Duka waɗannan da iyalansu, har sai da muka kai ma saboda sha'awar da muka ga 'yan Hizba suna yi wa Hizba, idan mutum ya rasu sai mu ce a gidansa akwai wanda ya training ɗinsa a Hizba, a ɗauko shi a bashi kujerarsa. Mun fito da wannan tsarin. Muka fito da tsarin Hizba Family. Ƙarƙashin Hizba Family muna nufin duk ɗan Hizban da ya rasu, to nauyinsa yana kama mu 'yan Hizba. Mu za mu dinga haɗa kuɗi, muna tattara kuɗi, muna taimaka iyalansa akan harkar karatunsu da harkar iliminsu, domin kada a ce ɗan Hizba ya rasu kuma bayansa ta lalace. Mun yi wannan Hizba Family wanda muke haɗa lokacin, kuma Hizba Family ya dawo. Za mu ci gaba da aiki da Hizba Family da ajihunmu da kuɗinmu. Kuma yau za a ƙaddamar da Hizba Family, kuma ni zan fara ƙaddamar da Hizba Family. Zan saka 100,000. Je ka kai jakata ka ɗauko min, na taho da 100,000 dama. Na ƙaddamar da Hizba Family. Yanzu za mu ji Dr. Mujahid nawa zai bayar, Dax nawa zai bayar. Wannan kwamandiyar ta mata da jiya ma jihadi ta tafi can, aka wata mata ta bayyana ta ce tana ba da aljanna da wuta. Muka ce to kwamanda, aikin ki ya faru, ga mai raba aljanna da wuta can, maza ki tunkare. Ta kwashi yan Hizba a nan jiya suka yi motar su ma a can ta lalace, tayar ta fashi. Ta je ta zauna da matan nan, ke wa ya baki wutar da zaki ba mutane, wa baki aljanna zaki ba mutane? Ta yi mata wa'azi, kafin matan nan ta ce wallahi ta tuba. Ta tara mutanen gari ta ce to kun ji ta tuba, ku sa mana ido, kar ku taba ta, kar ku yi mata komai. In kun ga ta koma yin abin da take, ku saki gayyata mu Hizba, za mu zo. Ita ce ta kashe mana wannan wutar. Muna magariba nan jiya ta dawo, ta ce motar su ma a can tayar ta fashe, Allah ne ya tseratar da su, sun tafi su je su kashe wata fitina. Nan aka zo kawai wani ya kururuwa ya ce ga sahun Annabi a gurin da ake fasa dutse. Jama'a dubunnai, saboda irin ƙaunar da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar da muke masa, da an ce ga abin Annabi za mu ruga da gudu. Nan da nan wani kuma sai ya kafa teburi a gurin, sai ya ce 1000 ne. Kafin ka ce mai sai kaga an yi gini a gurin. Yan Hizba suka je suka tarwatsa gurin. To wannan shine aikin Hizba. Saboda haka muna so yanzu na sa Fu'ad, duk 'yan Hizban da suka rasu a je a nemo mana gidajensu da iyalansu da halin da suke ciki na karatu da halin da suke ciki na ilimi da halin da suke ciki na gudanar da gidan. Na ce duk a buga sunayensu gabaki ɗaya, a sa akawun ɗinsu gabaki ɗaya, mu ga yadda za mu je mu samo musu kuɗi a dinga taimaka musu da shi. Waɗanda suka yi rauni a cikin 'yan Hizba, mu ga yadda za mu taimake su. Wannan Hizba Family ba wanda za a ɗora ma, amma kowa zai rubuta nawa zai dinga bayarwa duk wata. 1,000 ne, 100 ne, 200 ne, mu dinga tara wannan kuɗi. Kuɗin amintattu za mu danƙa wa kuɗin. Idan wani abu ya taso wa ɗan Hizba wanda yake buƙatar tallafi, mu dinga tallafawa da ajihunmu.
To wannan shine yan uwantaka, shine son juna. In kai sama, to jawo na ƙasa. In kai ƙasa, tallafi na sama. Wanda ke ƙasa ba na saman jawo shi ake ba. Wanda kaga Allah ya sama da shi, to sa hannu ka tare. Kai kuma da kake sama, kama hannu na ƙasa ka yo ƙasa da shi. Amma muka wayi gari wanda suka yi sama suna take na ƙasa, wanda suke ƙasa suna jawo na sama, to ba inda za a je. Kuma dama ba za mu tafi a layi ɗaya ba. Sai Allah ya ɗaukaka wasunmu, sai ya ba wasunmu kuɗi, sai ya ba wasunmu ilimi, sai ya ba wasunmu ɗaukaka. To kai kuma wannan ɗaukakar da kuɗin da ilimin, sai ka dawo da shi cikin 'yan uwanka ka amfanar da su. Kuma jama'a a shirye suke. Aka haɗu?
70 nawa ne.
A'a, ka kusa kamo ni. Kai kaɗai 70? Da ni a ɗarin ta, ni a ɗarin ta bata iso ba. Yana ofis ai. A fara kawo ɗirge naka, sai an fara kawo 100 na. Shi wannan da an ce a miƙo kuɗi, kafin na miƙo sai ya ba zai miƙo. To ba haka ake ba, sai na fara nawa ya fara sa na ka. Ga wani ɗan Hisba ma ya bada 70,000, ya bada 50,000. Ga wani ɗan Hisba ya bada 50,000. To haka za mu yi gidauniya, za mu yi mu tara kuɗi yanzu nan. Dama ga shi su Bayero, su waye, su waye, wancan su Malam Wasi'u, su Maidu, su ACG Murtala, su muka sa a cikin waɗannan kwamitin wancan lokacin. Su suka gudanar da tsarin, su kawo mana tsarin mata.
Sosai, saboda matan su fi mutuwa ma yanzu.
Mata sun fi mutuwa?
Wallahi mutum uku ne suka mutu a watan nan da ya wuce.
Mata ne suka guda uku. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna aljanna. Bayan Allah, mata ashe kuna mutuwa. Ina ɗauka an Hizba mata ba sa saurin mutuwa. Mu ne mu da muke waje muke gwagwarmaya, a daka mu daka, a tunkuɗe mu tunkuɗe, na ɗauka mu saurin mutuwa. To Allah, waɗanda suka rasu mata, Allah ya muku rahama. Kuma ai ku ne ma za ku ci moriyar wannan abin fiye da kowa, domin 'yan Hizban ma da suka rasu, me suka bari? Matan suka bari da 'ya'ya. In dai an samu ma dai matan za a kaiwa, 'ya'yan za a kaiwa. Saboda haka wannan abin da muke naku ne mata, ku ƙarfafa gwiwa, ku yi addu'a. Wacce take 'yar sana'a a waratta, wacce take kaza, kuma ku dinga saka wani abu. In kuna saka wani abu nan, to ƙarshe wannan abin Allah ne ya san irin albarkar da zai masa. Saboda haka ku ci gaba da wannan, insha Allah kuma Allah zai sa albarka a ciki. Ha, an ɗauko buhu, to a fara zagayawa. Eh, dama ko in je da kaina ne? So nake ta fara shiga. Zo ka aje buhun anan, kaka saka na kowa tukunna. Kakka saka na kowa sai na ya fara shiga. Yawwa, don haka kowa ya karkace. To Malam Salihan Nur, muna godiya, Allah saka da alheri. So account ɗinmu na Hisba ya zama ready ai ko? Kai, abin da account ɗin Hisba ya zama ready? Lamba za ka kawo mana. So mun sa 'yan Hisba sun buɗe account, gashi nan dama da ACG Bayero, da ACG Maidu, da ACG Malam Wasi'u, da ACG Murtala, da ACG Malam Anas Madabo. Duk ACG nan gaba ɗaya, tunda su ne shugabanninku bayan mu, to su muka dankawa amana wannan account ɗin, su muka danka amana wannan account. Saboda haka to ko ba ƙirga ba dai kun san wannan sun kai 100 insha Allah. Saboda haka 100 na ta shiga, to kawo 70 ɗinka. Zo maza kai a 70 ɗinka ta shiga, kada ta wani ta fara shiga. To ina mai 70 ɗin nan? Yawwa, to saka. Allahu akbar. Ai an sa, an saka, an saka. Wai wayo zai mun, wai ya bada 70 ɗinsa, ya bada 100 na, wato ni sai in tashi kawai kenan. Wannan wayo gare shi wallahi. Saboda haka 70 ɗinka ake nema, 100 na ta fara shiga. To yanzu ke Dr. Hadiza, shugaban ɓangaren mata, Khadija da aka sa mata sunan gidanki albarka, idan ta tashi ba ta duba nawa mutum ya bayar, gwalagwalai take bayarwa. Shi yasa da aka tashi Jibrilu ya zo ya ce Allah ya ce in gaishe ki.
Kuma in miki bishara da katafaren gida a aljanna wanda babu irinsa. Saboda haka ga 35,000 daga Dr. Hadiza, a saka a cikin wannan asusu na Hisba Family. Allahu Akbar.
Ga mata, ko za ka sa wata a cikin?
A akwai mata ai, duk ACG suna ciki already. ACG suna ciki, duk ACGs gaba ɗaya, mata da maza suna ciki. Su iya ACGs ne yan kwamitin ai su ne shugabannin gidan in ba ma nan. Su ne ko mu da yake tun ga tafiya muke yi, su kuma suna gidan. Yasa muka danka musu ACGs gaba ɗaya, su ne masu da mata. Hajiya, akwai mata ai ba an taɓa yin wata harka ta addini ba wal mu'minuna wal mu'minatu aka ce. So kuna ciki, ACGs kuna ciki. Yau Allah ya muku albarka, ku ta haifo 'ya'ya jajirtattu da za ku koya musu aikin Hizba. To saboda haka mun gama, ai ta zuba kuɗi, ai ta zuba kuɗi. Sannan kuma za a kira kowane ɗan Hizba a yi shi abin a tsare, don mun kai wa head of service, mun kai wa head of service, mun nemi shawararsa cewa muna son mu kafa asusu mai suna Hisba Family. Ya ce wannan dama an ba da dama a wannan a cikin kowane society ana kafa irin wannan, so a je a yarjejeniya, amma ka a ɗora wa kowa wajibi, shine gwamnati bata yadda ba. Ba za a ce yanzu mu dinga yankar dubu ɗaya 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 naku muna saka ba. A'a, ko kwabanka ba za a yanka ba. Kai za a yi ka zo kai alkawari nawa za ka dinga bayarwa a cikin wannan asusu namu na Hisba Family. In ka ce ₦1 za ka ba shi, za mu rubuta. In ka ce 1,000 za ka ba shi, za mu rubuta. In ka ce 50,000, shi za mu rubuta. So wancan abu na tsarin yanka kuɗin da ake dan Hisba duk na dakatar da shi. Hatta kuɗin da ake yanka na mujalla za ku ga an daina yanzu, saboda yanzu ba a da buƙatar buga wata mujalla. Sun kai ƙwaya kafi ɗaya ma ta isa ka tura mutane PDF copy, ba lokacin yin wannan. To shi yasa muka ce da wannan 1,000 aka ba da shawara a mai da ita cikin a Malam Salih Nur. A'a, kai ma ɗin fa ba dama. To ga 50,000 daga wannan ɗan Hisba, shi ma ya ce a saka a cikin. Ina ku kawo buhun nan, kai buhu ya dawo nan, ku saka a ciki, a ƙaro wani buhun su zama guda biyu. Shi Malam Salisu Ali Gwale, wannan shine amintaccen mu a Hisba. In dai kuɗi ne, ko miliyan nawa ne, ka ba wa Malam Salisu Gwale ko ka ba wa Bi Ma'az, to baka da problem. Duk kuɗin shayarwar nan kusan miliyan nawa? Ko da yake yau za mu zama yau da ku za mu zama cikin kusan Hisba, da ku za mu zama yau da yamma. So muna zama da department department, saboda sauran da suke Hisba su ga yadda ake gudanar da Hisba a Kano don su ɗauka. Wanda ma ba su fahimci mai aikin Hisba ba za su gane aikin Hisba. In kuka lura, mun yi yanzu da 'yan sentry, mun yi da 'yan da'awa, yau kuma za mu yi da 'yan ɓangaren welfare. Guidance and counseling muna tafi, kuna da yawa sosai, aikin ma duk rabi naku ne. Za mu yi da 'yan welfare ne, za ku ji ayyukan da welfare take yi yau a hukumar Hisba na miliyoyin kuɗi, sama da miliyan 200 Hisba ta karɓo wa masu haƙƙi ta basu, ba tare da karɓar cin hanci ko rashawa ba, ba tare da siyar rasit ba, ba tare da biyan kuɗin shigowa Hisba ba, ba tare da ba da ko kwabo ba. Babu kuɗin kotu, babu kuɗin lasin, babu komai da ɗan Hisba ya karɓa, amma ya karɓo haƙƙin mutane sama da miliyan 200 ya maiwa da masu haƙƙi haƙƙinsu, babu commission kuma. Duk eh? Wannan kuma iya hedikwata ne fa, ba a kara hoton na local government 44 su kuma abin da suka yi ba. Wannan iya hedikwata ne, local government 44 nasu bai shiga cikin wannan ba. Sai yanzu su ma an kira su an musu kwasa-kwasai akan yadda za su dinga tattara wannan data collection din, suna turo mana ana sawa cikin rahoto. Sai abu na ƙarshe, mun samu dama ta yin diploma kyauta, kuma an ba hukumar Hisba ta kawo mutum 1,000. Akwai wata makaranta mai suna African Academy, Africa Academy, sun yi diploma akan karantarwa musulunci, kuma sun zo sun yaya ɗalibai 2,000 a jihar Kano. Na tura Dr. Mujahid ya je wakilce mu, ya ce musu, to mun ga abin da kuka yi, wani tsari kuka ware wa Hisba? Suka ce mun ba ku dama ku shigar da mutum 1,000 'yan Hisba su yi difloma kyauta na tsawon shekara guda. Don haka ga su Salahuddin, in an tashi yanzu Duk wanda yake buƙata, wa me da me kuke buƙata na duk wanda zai shiga maza da mata ɓangaren diploma ɗin nan, shekara ɗaya ne za a zo a baka certificate, ka yi diploma akan ayyukan Musulunci. Daga ciki akwai sirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai fiqihu, akwai aikin Hisba, akwai sauran kwasa-kwasai da suke da amfani ga ɗan adam a ɓangaren rayuwarsa da addininsa. Wannan kamar ƙarin gwaji ne kafin mu kai ga kafa Hisba Academy, wanda tana nan tafe. Kuma ina muku albishir, yanzu haka akwai kwamiti da aka kafa tsakanin makarantar Sa'adatu Rimi da kuma hukumar Hisba. Ƙwararru suna nan suna fitar da syllabus na yadda za a fara diploma da NCE da certificate akan aikin Hisba. Wanda dama kun san ba zai taɓa yiwa a yi aiki ba ilimi ba. Dole ne ko kana da ilimin a ƙara maka. Mai ilimi dama baya jin nauyin ya ƙara. Ko me kake da shi aka ce ga ilimi, ƙoƙari za ka yi ka ƙara. To saboda haka kowa ya ƙoƙari ya ba da sunansa. Ya kuka yi tsarin, Salahuddin? Za ku? Ok, za a unit by unit. Kowa sai ya je ba da sunansa a unit. Sun ce mana kuma za a rufe ne nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, shi yasa muke so mu yi ƙoƙari. Sun ce in ma an haura 1000 ba matsala, za su iya mana, amma dai a yi ƙoƙari a kai 1000 ɗin. Saboda haka duk wanda yake buƙata, na san ma kowa yana buƙatar ilimi. Wanda ba buƙatar ilimi ya ɗaga hannu. Mai buƙatar ilimi ya ɗaga hannu. Juya kowa ya gani. Duk 'yan Hisba suna buƙatar su shiga wannan tsari na mata ne. Ban ga sun ɗaga hannu ba, ko ku ban da ku?
Akwai Ilyasu Dorayi, ya ce ya ba da ₦100,000 da 1,000.
Ya cire 1,000. Wai malam abin nan ne, Malam Ilyas Suleiman Ɗorayi, kun ji wai tsokana, wai ya ba da 100,000 da 1,000. Na ce sai ya cire 1,000. In ba haka ba to ni zan ƙara 2,000. Saboda haka Malam Ilyasu Ɗorayi, Allah saka wannan Malam Ilyasu Ɗorayi. To wannan duk wanda waɗannan abubuwa ne in kana faɗar su shekara 25 kowa yana jin daɗi. An yi abubuwa da yawa, an yi waƙoƙi da yawa, an ji abubuwa da yawa, an ga abubuwa da yawa, an ji abubuwa da yawa. Ba abin da ɗan Hizba bai gani ba. Saboda haka muna yi wa junanmu fatan alheri, muna yi wa junanmu addu'a. Allah ya tabbatar da mu a Musulunci. Allah ya ba mu dama da duk wata dama da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu damar da za mu ci gaba da hidimtawa wannan addinin Musulunci. Wannan kuma Hisba a Najeriya muna fata Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara tabbatar da ita, Allah ya sa mata alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alheri. Allah. Ba mu ta yamma. Wacce take yi? Eh, wacce take yi? Eh, nisi za ta yi addu'a. Addu'a za ta yi. Addu'a za ta yi.
Ok, to.
Eh?
Ba ta ce addu'a, ba ta ce Kowa ya rufe kafa tsaya haka.
Mai gima za ta yi addu'a. To, kuma wanda ya bata minti 1. Kisan yana ke da protocol. In shigo mai magana ba a dogon magana.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. صلى الله عليه وآله وسلم. Abin da zan ce, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya kaddara na zama 'yan Hisba. Kuma ina ƙara babbar godiya ga babban kwamanda bisa ƙawwama mu da ba mu goyon baya duk abin da muka ɗauko wanda bai kauce wa shari'a ba. Muna ƙara godiya ga ɗan uwana Dr. Mujahid da babban DG Abba Sufi da babban Dax, dukkanin ma 'yan Hisba. Kuma ina ƙara baku haƙuri da irin wasu abubuwa da nake muku mara jin daɗi na cewa dole sai kun yi a wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun da mu. Na san da yawa su suna ganin cewa don me yasa za a dinga ba mata priority, amma su yi haƙuri, Allah ne ya kaddara. Shi yasa ma aka bani appointment, aka baro ni daga jami'a, aka ce in zo in kula da mata. In ban yi haka ba, to me aiki na? Sannan kuma ina ƙara jan hankali da dan Allah, duk sanda muka ce sallu ala nabiyil karim, kuma tuna akwai tsinuwa ta mala'ika Jibril alaihi salam da ya ce Allah ya la'anci duk wanda aka kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi masa salati ba.
Kuma shi salati magani ne na wankin zuciya. Me in mun shigo a matsayinmu na 'yan Hisba mu ce sit up ko wani abu, shi yasa ɓangaren mata na yi sha'awar cewa mu dinga tuna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yada soyayyarsa. Wannan zai sa duk wadda take da wani ciwo, ni na ji mata da yawa sun gayan wannan, ko miji ya mata laifi, ko ta zo ta gaji, da mun zo mun ce sallu ala nabi karim, aka rera salatin nan, sai zuciya kowa ta yi sanyi. To da wannan nake cewa dukkanin 'yan Hisba maza da mata, Ubangiji Allah ya girmama ladansu, Allah ya ƙara musu lafiya su ci gaba da bautawa Allah akan wannan aiki na Hisba da muke yi. Ubangiji Allah ya riko da shugabanni, hannun shugabanni, babban kwamanda, irin alkhairin da yake kawowa a Hisba, Ubangiji Allah ya sa shi ma haularsa ta samu haka. Tun a yanzu mun ga alamun shirya da nutsuwa da Allah ya bashi na yara da mata salihai. Wannan ba komai bane, tausayin na ƙasa da yake ji ne. Ubangiji Allah tabaraka ta'ala mu ma ya sa mu ci gaba da koyi da irin abin da yake yi duka na alkhairi. Ya Ubangiji, ka haɗa kan dukkanin 'yan Hisba. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ladanmu, ya karɓi aikin Hisban nan gaba ɗaya. Wanda za su tafi aikin hajji, Allah ya kai su lafiya. Wanda kuma ba za su je ba, Allah ya kira su wata shekara. Allah ya ƙara muku haƙuri 'yan Hisba, da ƙarancin albashinku da ƙarancin abubuwan jin daɗinku, kuma da himmarku da zuwanku. Allah ya ninka muku ladan, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya sa ya zama kafara na zunub naku gaba ɗaya. Allah ya muku yanda kuke so fi duniya wal akira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Right, right turn. Sir, at the end of your kind briefing, may I have your permission to dismiss the parade, sir?
Sanarwa, sanarwa.
Officers of parade, move to your right and salute. Dismiss.
A yan provost, ana yan provost da sanatary ana neman su OC wannan. Yan Hisba, akwai training ranar Lahadi, Lahadi ne ko Asabar?
Gaba da gaba, Hisba ba za ta.